Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na huɗu. Ya ce hurumin bincike ba a hannunki yake ba, mun riga mun gama bincike a kansa. Mutumin nan sananne ne, ubangidan babanki Sule ne, kuma yana da rufin asiri da dattako. Sai ki gode wa Allah wannan karan biki jinkiri ba, kuma ya baki miji mai wadata. Idan Allah ya yi ma, dan ya riƙe miki yaran ba wani abu ba ne a wurinsa tunda yana da hali. Na yi shiru ban ce komai ba. Ya kama hanyar fita yana faɗin ba za mu bari wannan damar ta wuce mu ba. Ni ma kuma ba zan zuba ido na dinga ganin ki a gida kina yi mini shige da fice ba. Shimfiɗa na gyarawa yaran ina ta nazarin yadda rayuwar duniya take kwatantawa da ni. Babanmu da ɗan uwansa suna hango wadata Alhaji Muntari. Suna ganin idan na aure shi zan huta su ma su huta. Ni kuma akwai abin da nake hange. 9 saura na dare, yaro ya shigo yana faɗin wai ana sallama da Amina. Umman sa Hadiza ta yi carab ta ce to ga ta nan zuwa. Na juya na dubi Yusi da yake bacci a shimfiɗar su. Har lokacin Kamalu bai shigo ba yana can wurin Umman sa Hadiza. Hijabi na nazara ba tare da wata kwalliya ko fesa turare ba na sa takalma na na fita. Yana jingina a jikin motarsa. Babban mutum ne don zai yi shekarun Baba Sula. Yana da ƙiba daidai misali da duhun fata amma ba can ba. Ga dai tumbi na ya aje irin na alhazawa. Yana sanye da shadda riga ta zarce da hula a kansa. Hannunsa kuwa manyan wayoyi ne guda biyu. Cikin nutsuwa na iske inda yake tsaye. Ya saki fuskarsa yana kallo na tare da furta Allah ya sa dai ba daga bacci aka tashe ki ba. Na dube shi cikin tsanaki na ce bacci kuma ƙarfe 9 fa yanzu. Mun yi ni lafiya ya iyali. Ya gyara tsayawa yana amsa da ɗora da cewa to ai ban sani ba ko kina da saurin bacci. Shiru ne ban ce komai ba. Sai ya ci gaba da cewa Malama Amina, na ji daɗin ganin ki a yadda nake hasashe. Sule ya jima yana bani labarin ki. Na farko haƙurinki da tarbiyyarki. Wannan ya ƙara kwaɗaita mini jin sha'awa aurenki a raina. Ina fatan zuciyarki ta aminta da ni, domin ni ba da wasa na shigo ba. Ba tare da na dube shi ba na ce na gode sosai da yabo da fatan alkhairi. Amma dan Allah ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Wallahi ba zan iya aure yanzu ba, sai nan da wasu shekaru tukunna. Idan ma Allah ya ƙaddara ba zan sake wani auren ba, hakan daidai ne a wurinsa. Amma dai yanzu babu shi a cikin lissafina. Ya gyara tsayuwarsa a karo na biyu ya fuskance ni sosai, ya ce wace hujja ce da ke da zai sake furta wannan magana? Amina guda nawa kike da zaki jingine magana aure ki ce wai ke ba za ki ba yanzu sai nan da wasu shekaru? Lokacin kin tsufa kenan? Babu namijin da zai marmarin ki. Ai aure rahama ne kuma ni'ima ne. Ba don komai ba, sai dan idan sha'awar ki ta tashi ki samu wanda zai kwantar miki da ita. Wallahi a shirye nake da na aure ki, kuma na kula da ke yadda ya kamata. Idan matsalar yaranki ne, zan riƙe miki su. Ai ɗa na kowa ne, ni ma ina da su a gida, sai mu haɗe mu riƙe gaba ɗaya. Ganin yadda ya rikice yana karya da kai da kalamai tausasa sai jikina ya mutu. Na rasa abin da zan gaya masa domin ya gama kashe min jiki. Matsala ta yarana kuma ya ce zai riƙe mini su. A ɗan nazarin da na yi masa na hangi sona a tattare da shi, kuma bai nuna ƙyama akan yarana ba kamar yadda wasu mazan suke yi idan suna son mace. Sai su dinga ƙyamar yaranta suna nuna kishi. Amma shi tashin farko ya amince zai riƙe mini da alƙawarin kula da su kamar yaransa. Jiki a sanye na ce to na gode da nuna damuwarka, ina so ka bani lokaci zan yi shawara akan haka. Insha Allahu duk abin da nanki zan sanar da kai. Ya ce wannan ba matsala ba ce, amma ina roƙonki don Allah ki shawara da mutanen arziki. Don kada ki da bara gurbi su ruɗa ki. Wallahi da gaske nake auren ki zan yi Amina, kuma zan kula da yaranki. Murmushi ne na ce insha Allah, ni ba ni da ƙawaye marasa tarbiyya. Duk waɗanda nake mu'amala da su sun san abin da suke yi. Don haka kar ka damu. Ya ce to ki bani lambar ki zuwa gobe da safe idan Allah ya kai mu zan kira ki don na ji ina aka kwana. A natsa na faɗa masa lambar ya yi saving. Ya ce kin ga 10 saura yanzu zan wuce gida. Don Allah zuciyarki ta saƙa miki alkhairi a kaina. Na ce insha Allah a gaishe da iyali. Na juya da zumma shiga gida ya dakatar da ni. Ya ɗauko kuɗi a aljihunsa ya miƙo min. Na girgiza kaina ina faɗin na gode amma ba zan karɓa ba. Ya rausayar da kansa. Don Allah ki karɓa, babu kyau mai da hannun kyauta baya Amina. Ki yarda da ni da alheri na zo miki. Hannu na sa na karɓa tare da furta na gode sosai a gaishe da iyalin. Ya amsa yana buɗe motar, ni kuma da sassarfa na shige gida gabana na bugawa kaɗan kaɗan. Ko da na shiga gidan ko zaman minti 5 ban yi ba, Baba ya shigo yana faɗin, kin je kun zanta ko? Na faɗa miki da gaske yake. Ina fatan kun fahimci juna. Na ce, eh to baba, mun gaisa dai, amma fahimtar juna ai sai a hankali tukunna. Ina so ne kuma ya tafi cikin nutsuwa baba. Gaggawan auren sai ta haifar da ɗa mara ido. Ya ce ki dinga kyautata a kanki zato na alheri Amina. Wannan mutumin na yarda da shi 100%. Domin duk wanda zai buɗe baki zai faɗi alherinsa. Na yi shiru ban ce komai ba. Ya juya zai fita yana ci gaba da jaddada magana. Na ce baba, ɗazu anti Yagana ta kira waya. Ya juyo da sauri yana cewa to ina fatan dai lafiya. Bikin baban ne ya tashi sati mai zuwa. Shine ta ce na gaya maka ko za ka samu zuwa ɗaurin aure. Ni ma zan yi ƙoƙarin halarta tunda an yi hutun makaranta. Ya ce zan je mana Amina. Muddin zaki min kuɗin mota me zai hana ni zuwa? Na yi murmushi na ce to baba zan yi maka kuɗin mota. Sai ka zauna cikin shiri. Ya ce idan da kara ita ma Murja ki mata kuɗin motar mana sai mu runtsuma gaba ɗaya mu tafi. Na ce baba idan na biya umman sa Hadiza kuɗin mota hakan zai haddasa maka rikici. Umman su Saminu ma za ta nuna rashin jin daɗinta akan haka. Kawai dai mu tafi mu biyun. Ya ce haka ne kuma, to babu damuwa Allah ya nuna mana. Na amsa da amin, shi kuma ya juya ya fita daga ɗakin. Na dubi shimfiɗar yaran nan, ga Kamala a kwance kusa da ɗan uwansa. Na girgiza kaina, wato tsoron shigowa yake sai da ya tabbatar da na fita tukunna. Na so a daren na rage ɗinkunan mutane da ke hannuna, amma damuwa da zillumin da nake ciki suka hana ni kataɓus. Na ya zaune ina tafka da warwara akan lamarin da yake fuskanto ni. Na sake lissafa kuɗin da ya bani, 13,000 ne, domin dumtsusa kawai daga aljihu bai lissafa ba ya miƙo min sabbi kar da su. Mutumin nan da gaske yake aure na zai yi. To ni bana hangen wadatarsa, yadda rayuwar aure na da shi za ta wakana nake nazari. Ya ce yana da yara, shin matansa nawa? Wannan amsa dole tana wurinsa. Ya zan yi rayuwa a cikin gidansa da marayun yarana? Wace rayuwa za su fuskanta? Wannan tunani shi ya damu kwakwalwata, duk da babanmu ya ce na dinga yi wa kaina zato na alheri. Amma ya zama dole ne wannan nazarin. Na dubi agogon da yake kafa a ɗakin, ɗaya saura na dare. Gidan ya yi tsit. Na ɗauki buta a nutse na fita ina hirji. Na ɗauro alaula, na keɓance wuri ɗaya domin kai wa Ubangiji kukana. Na jima ina roƙonsa da ya kawo mini ɗauki a rayuwata. Ya yi min zaɓi na gari. Na ninninke da duma cikin nutsuwa na shiga cikin net ɗin yaran. Na sa hannuna a cinyarsa na ɗan buge shi ina kiran sunansa. Firgigi ya tashi zaune. Hakan ya tabbatar min da cewa dama baccin da yake rabi da rabi ne. A tsorace yake yi. Sai hawaye sha suka fara bin kuncinsa. Na riƙe hannunsa da yake ta rawa yana so ya fito daga cikin net ɗin. A hankali na ce babu abin da zan maka Kamalu, ka samu nutsuwa, tambayar ka kawai zan yi. Ka gaya min gaskiya, idan kuma kai min ƙarya da kaina zan kai ka ga hukuma. Idan sun gama hukunta ka sai in kira Hamisu ya zo ya tafi da kai can tsangayar almajirai. Hawayensa suka tsananta zuba, ya haɗa hannuwansa wuri ɗaya yana faɗin mamanmu ki yi haƙuri don Allah. A hankali saboda ina gudun kada sautin maganar mai fita, na ce tona min asiri za ka yi ko me? Mene maka kake kuka Kamalu? Ni ce fa zan zubar da hawaye, amma ban zubar maka ba. Kana so mutanen gidan su ji abin da yake faruwa tsakanina da kai kenan? Ya girgiza kansa alamar a'a. Na ce to maza goge hawayenka ka nutsu sai mai magana. Ya goge hawayen tare da rungume gwiwarsa da hannuwansa. Na dube shi cikin nazari da tsantsan tausayi da fargaba. Na ce bayan kun ci abinci a gidan gwaggo, da ka fita ina ka je? A sanye ya ce bayan mun ci abinci sai gwaggo ta ce mu yi sallah. Bayan mun idar sai na ga tana gyangyaɗi shine na fita. Ina tsallaka titi na ga Saminu. Ya ce Na'ibawa zai je tsintar lemo ya siyar, shine na bi shi muka tafi tare. Kun tsinto lemon kenan? Eh mun tsinto, amma ni ba a siya nawa ba, wai duk ya riɓe ya lalace. Shi kuma Saminu an siya nasa, amma ba duka ba, shi ma akwai ruɓaɓɓu a ciki. Ya samu 600, shi ne ya bani 200. Na ce to ya aka yi aka ganka za ka ƙwace wa yara kuɗi an aike su auno shinkafa? Kamalu na yi maka shaida. Ko ni baka taɓa ɗaukar min kuɗi ba idan ka ga na ajiye. Garin ya kake ƙoƙarin jefa rayuwarka a cikin wannan hali? Sata fa Kamalu. Ka san illata kuwa? Hawaye ya kwaranyo masa, ya ce Saminu ne ya ce mini na je na ƙwace masa sai mu raba. Amma wallahi ban taɓa yi ba mama. Na zuba masa ido cikin nazari, na ce kada ka yi min ƙarya fa Kamalu. Ka san halin Saminu, idan ya ji ka masa sharri ba zai yarda ba. Ya ce wallahi mama shi ne ya tura ni. Shi yana samun kuɗi sosai, haka yake yi. Ko a makaranta sai an fita break idan wasu sun baje kasa sai ya je ya ta bincike. Idan da kuɗi ya ɗauka, idan babu sai ya kwashi littattafai ko biro.
Muna tashi sai ya je ya sayar. Ido na ya cika da ruwan hawaye, na yi ƙoƙarin danne su saboda bana son zubar masa da su, saboda kada masifa ta yi mana yawa ni da shi. Cikin wayo na ce, yana baka kuɗin ne? Ya ce, eh, yana bani, wataran kuma baya bani. Amma dai idan mun je makaranta yana saya mana abubuwa. A ƙafa kuka je tsintar lemon hanna ibawa? Kuma kuka dawo a ƙafa? Ya ɗaga mana kai alamar eh, hawa yana zuba a kumatunsa. Na girgiza kaina jikina a mace, na ce to koma ka kwanta. Ya kwanta ya takure wuri ɗaya yana goge hawayen da suke kwarara a fuskarsa. A hankali na fita daga cikin net ɗin, na jingina jikin bango, yana nazarin abin da muka tattauna. Ba a shaida ɗan yau, amma duk da haka zuciyata tana tabbatar min da cewa Saminu yana taka muhimmiyar rawa wurin gurɓata mini tarbiyyar yaro. Ya girme shi, ya fi shi wayo, kuma muddin za su kwana su waye gari a gida ɗaya, rabuwarsu za ta yi wahala. Duk lokacin da zan zauna da Kamalu na yi masa faɗa da nasiha, yakan nuna nadamarsa ya yi ta kuka yana bani haƙuri akan ba zai sake ba. Amma ba a yin sati zai koma ya ci gaba da ɗauko min magana. Babu yadda za a yi na fito na faɗi wannan magana a cikin gidan a yadda, dalili kowa yana ganin fitinar Kamalu ta fi tsananta, bayan ba haka ba ne. Ita umman su Saminu ta san yaronta baya ji, amma kullum cikin kare shi take. Ko abu suka aikata a tsakaninsu, za ta cire shi ta ce a lokacin abin da ya faru baya nan. Babban tashin hankali ne zai afku idan na fito na faɗi cewar Saminu ne ya tura Kamalu yin ƙwace. Hawaye masu masifar zafi suka fara gararan ba akan kumatuna. Dole dai abin da bana so shi zai faru. Aure, ina ganin shi zai nesanta ni da zaman gidanmu, ko yarana za su sami ingantacciyar tarbiyya. Ba na jin son mutumin a cikin zuciyata ko kaɗan. A duniya nan ma ba na jin akwai wani ɗa namiji da zan so fiye da ya Aminu. Zan aure shi ne domin katange kaina daga zargi da kuma tseratar da yarana daga rushewar tarbiyya. Ina hasashen samun nutsuwa daga gare shi dalilin yadda ya nuna damuwa da kulawa da ni da yarana. Da kyar na rintsa saboda tunanin rayuwar da ke fuskanto ni. Yana idar da sallah na hau kan keke domin rage ɗinkunan da suke hannuna. Sai da na haɗa set uku tukuna na sauka daga kan keken domin karyawa. Lokacin yaran sun tafi makaranta allo. Na karya a gurguje, na yi wanka, na nufi makarantar tasu. Bayan mun gaisa da malamin na faɗa masa abin da yake tafe da ni. Ina so a yi min saukar Ƙur'ani domin warwarewar matsalata. 10,000 ya karɓa a hannuna a matsayin sadaka, za a dafa shinkafa da wake ga waɗanda suka yi karatun. Cike da ƙwarin gwiwa na dawo gida, a raina ina faɗin babu abin da ya gagari Allah, komai da lokacinsa. Sai bayan na koma gida tukunna na kunna wayata. Minti 5 a tsakanin kira ya shigo. Sabuwar lamba ce, ban yi mamaki ba tunda dama ya ce zai kira ni. Na ɗaga a natse da sallama. Ya amsa da sauri yana cewa ba kya kunna wayarki da wuri ne? Ko ba ki da caji ne? Na ce ina da caji, ba na kunna da wuri ne saboda wasu dalilai. Ya sauke ajiyar zuciya tare da furta a'a ranki ya daɗe, ki dinga kunna da wuri domin kada wani alherin ya wuce ki. Ba ki je da na ɗokanta da jin muryarki ba. Na yi murmushi na ce Alhaji kenan, ina kwana ya iyali? Lafiya lau, iyali kuma duk suna nan lafiya, suna gaishe ki da kyau. Ina fatan yarana na wurinki suna cikin ƙoshin lafiya. Na ce suna lafiya, sun tafi makaranta. To Allah ya musu albarka. Yanzu ina maganar mu ta kwana. Ni dai da gaske nake. Amina ni ba yaro ba ne. Ina da mata biyu, uwar gidana tana da yara 5, mata 4, namiji 1. Ta biyun kuma tana da yara 4 duk maza. Ke idan kin zo nawa zaki min? Domin har ga Allah ina so na haɗa garke da yawa tunda Allah ya huwace min. Jin maganarsa ta ƙarshe sai jikina ya sanyi, domin har ga Allah bani da burin daga mun yi aure na haihu. Sai zama ya yi zama tukuna na lura da kamun ludayinsa da iyalinsa. Shi kuma har ya fara magana haihuwa. Ya yi gyaran murya yana cewa na ji kin shiru Amina, kada ki ce mini biki amince ba. A jiya zuciya na sauke na ce ba wai ban amince ba ne. Ka ɗan sake bani lokaci Alhaji. Zan je Maiduguri, a can dangin mamana suke. Zan yi shawara da yayata. Insha Allahu zan kira ka na faɗa maka abin da na yanke. A sanye ya ce shikenan, yaushe za ki tafi Maidugurin? Sai na zo na kai ki ai. Na yi dariya na ce ka yi haƙuri, tare da babanmu za mu tafi, jibi insha Allah. Ya nisa kafin ya ce da kin bari dai mun tafi tare, sai dangi su ganni mu gaisa da juna. Ka yi haƙuri dai Alhaji, a hankali za ku gaisa. Ya numfasa tare da cewa to babu damuwa, amma zan iya bada kuɗin mota ko? Na ce ai ina da kuɗin mota ranka ya daɗe. Ki ajiye naki za su yi miki amfani ta wani gefen. Ki turo min da account ɗinki zan saka miki kuɗin mota kin ji ko? Cike da bada umarni ya kai ƙarshen magana. Na ce to na gode sosai, Allah ya ƙara buɗe.
Wannan lamba ta ina da Opay da ita, idan ka cire ziran farko. Ya ce to za ki je ni insha Allahu Rabbi. Yana kashe waya, nima na kashe na ajiye a hankali, na limshe idanuna ina ta so na tursasa zuciyata ta fara ganin haskensa. Doya da na so tursasa zuciyata ganin hasken Alhaji Muntari hakan bai samu ba, domin na riga na gama amincewa da cewa da wahala na samu miji da yake ƙaunata fiye da ya Aminu. Ban sani ba ko saboda auren ya fice daga raina ne yasa nake ganin duhun duk wani namiji da zai raɓe ni. Shi kansa Alhaji Muntarin zan aure shi ne kawai don na kawar da ƙalubalen da yake tunkaro ni na rushewar tarbiyyar yaro na. Yana ganin idan muka bar gidan za a samu sauƙin wasu al'amura. Da yamma ya kira ni yake gaya min ya turo min 30,000 na duba na gani. Cike da mamaki na ce kuɗin sun yi yawa Alhaji. Jiya fa da ka zo ka bani wasu. Ya ce ba matsala Amina, ai ba roƙata kika yi ba, ni ne ra'ayi na baki. Saboda haka babu kalmar godiya a tsakaninmu. Jikina ya sake yin sanyi da sha'aninsa. Na ce to na gode, Allah ya biya ka. Ya amsa yana cewa zan kira ki da daddare sai mu sake tattaunawa. Na ce to shikenan. Ya kashe wayar, na yi shiru ina zulumi. Wato mai bishasha ne mutumin nan. Wataƙila abin da Baba Sule ya hanga kenan ya rikice. Da daddare Ilai kuwa sai gashi ya zo gidan. Ya shigo ya same ni a ɗaki yana aikin haɗa mutane ɗinkunansu. Na gaishe shi ya amsa fuska a sake har yana tambayar su Kamalu. Na ce sun tafi makarantar dare. Ya nisa kafin ya ce ai yau Alhaji Muntari yake faɗa min yadda kuka yi. Na yi miki murna don mutumin kirki ne. Abin da nake miki sha'awa kenan. Shi yasa na haɗa ki da shi. Kuma ya tabbatar min da cewa zai riƙe miki yaranki duka biyun. A taƙaice na ce eh haka ya faɗa. Ya gyara tsayawa yana cewa yanzu yaushe kika yanke magana ɗaurin aure? Kin ga shi fa babban mutum ne, ba na son shiririta. Na ce sai mun je Maiduguri mun dawo bikin Babandi. To babu laifi, daga dai kun dawo ɗin sai a yi magana. Ba na so na zama dattijan banza. Ne dai shiru ne masa ban ce komai ba, ya gama magana sai kama hanya ya fita. Ranar da za mu tafi, Saminu ya sa rigima lallai sai an tafi da shi har da kuka. Babanmu ya ce to ya sauri ya shirya. Jan haka ya sa na yanke shawarar barin Kamala a gida, tunda saboda za a tafi da shi ne yake rigima, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Gaba ɗaya haushi yake bani. Ba tafiya da shi ne matsala ba, halinsa ne abin gudu. Ya je garin mutane ya aikata son zuciya, ƙanƙanin yaro da shi. Baba ya ce hakan ya yi, tunda tare suke wasa kin ga ba za a ɗauke masa abokinsa ba. Shi ma Kamalin ya zauna. Ai ba wani jimawa za mu ba, kwana 3 ne. Akan dole Kamalu ya haƙura ya shige ɗaki yana kuka. Na rarrashe shi sosai tare da kwakwafarsa akan ya kula, kada bayan bana nan ya ɗauko min magana. Da za mu tafi na ba Umman sa Hadiza 3,000, na ce idan za ta yi girki ta dinga zuba masa da kuɗin karin kumallo da na makaranta. Hakan ya ɓata Umman sa Saminu rai. Ko a dawo lafiya ba ta yi mana ba har muka fita daga gida. UCD ya takura hada ‘'yar ƙwalla ganin mun tafi ba tare da ɗan uwansa ba. Anti ya gani ta yi murna sosai musamman da ta ga hada babanmu, farin cikin ta ya tsananta. A gidanta muka sauka tunda mijinta ba laifi yana da ‘'yar wadata, direban babban mota ne, ta sauke mu da abinci mai rai da lafiya. Wajajen 6 na yamma babanmu ya fita zaga gari, domin dama garin ba baƙonsa ba ne. Ya saba zuwa tun yana saurayi yake hada-hadar kasuwancin huluna a tsakanin Kano da Maiduguri. Anti ya gana ta kalle ni a nutse, ta ce na ga duk kurmin idonki ya zurma Amina. Ke da jikinki baya nuna rama, amma wannan karan ya nuna. Wuyanki da yake a cike da guru ya rairaye. Akwai abin da yake damunki ne? Magana ta fama min miki da yake yi min ciwo. Hawaye suka fara tsera a kumatuna. Ta ce ke dama can abu kaɗan sai ki masa kuka. Ba ki da juriya. Idan matsalar gidanmu ce ya ci a ce kin saba da ita. Ki gode wa Allah tunda baki rasa komai ba. Kowane bawa fa da irin ƙaddararsa. Cikin kukan da yake yin ƙurumin na ce anti ya gani ki sanya Kamala a addu'a da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Matsalarsa ce ta fi damuna a yanzu. Cikin damuwa ta ce ɗazu na so na sashi wani abu da muna magana da babanmu akan yaran gidan nan. Amma ban kawo wani mummunan abu daga gare shi ba. Ki faɗa min me yake yi da har ya zame miki matsala. Na sa hannu na goge hawayen da suke ta zuba a kumatuna. Na ce anti Kamalu da Saminu suna nema su fita zakka a zuri'a gidanmu. Gaba ɗaya na kwashe kaf abin da yake faruwa na faɗa mata. Na ci gaba da cewa auren da nake gudu shi zan yi anti, saboda ina ganin kamar shi ne zai katange Kamalu da Saminu, tunda sun yi nesa da juna. Ta nisa kafin ta ce kina da wanda kika tsayar ne? Kuma kina da tabbacin zai riƙe miki yara har guda biyu Amina? Mazan nan fa ba su da kirki ko kaɗan. Kaɗan ne suke iya kawar da kansu akan yaran da ba su suka haife su ba. Gashi idan suna nema sun iya daɗin baki.
Na sa hannu na goge hawayen kumatuna, a sanye na ce, to anti, ya zan yi? Baba Sula ya matsanta mana har da su duka akan sai na auri ubangidansa Alhaji Muntari. Gashi kullum baya faɗin alheri akan yarana. Zagi da gori ba irin wanda baya musu. Cikin ɓacin rai ta ce, kamar ki Amina da shekaru 30 da yaranki zai fitar da hannu ya da keki? Me ya zafi? Wajen Allah me yake damun Baba Sula ne? Ashe har yanzu bai canza ɗabi'a ba? Aikin wuce duka. Wallahi anti, ba dukan ne ya fi damuna ba. Yadda yake zagin Kamalu yana aibanta shi da mugun fata shine abin da ya fi damuna. Ta gyaɗa kanta cikin takaici ta ce, to yanzu mai babanmu ya ce akan magana? Ni gaskiya lamarin bai kwanta min a rai ba. Na lura kuɗi ne suka ruɗi Baba Sula, shine duk ya ɗaga hankalinsa. Ki nutsu sosai, kada ki yi gaggawa a zo ana lissafa miki aure, Amina. Wannan fa kaɗan kenan daga cikin irin ƙalubalen da zaura suke fuskanta. Shi yasa wata macen da ta kashe aurenta duk baƙin ciki da za ta kunsa a gidan miji, ta gwammace ta haƙura ta zauna, saboda in ta fito abubuwan da suke biyo baya wani lokacin suna ninka wanda take fuskanta a gidan auren. Kai, mata suna ganin rayuwa. To Allah dai ya sa mu gama lafiya. Allah kuma ya ba wa kowace mace nutsuwa a gidan aurenta. To, gare Amina tana ta ganin abubuwa. Shin Alhaji Muntarin ne ko kuma dai Allah zai kawo mata wata mafita? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.